Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rikicin Isra'ila da Amurka Iran. Amurka ta kawo babban jirgin ruwa mafi girma a duniya, ta kawo shi gaɓar tekun Isra'ila domin shirya kare Isra'ila daga hare-haren Iran. Labari mai zafi: Jirgin ruwan yaƙi mafi girma a duniya, USS Gerald R. Ya isa kusa da gaɓar ruwan Haifa. An tura wannan jirgi tare da rundunarsa zuwa kusa da ƙasar Isra'ila. Yanzu jirgin yana cikin matsayi na gudanar da ayyukan soja, ciki har da kare Isra'ila daga makamai masu linzami cruise missile da kuma jiragen sama maras matuƙa drone daga Iran. Trump na ƙara matsin lamba ga Iran, yana cewa ba a yanke hukunci na ƙarshe ba, amma ana jin ƙamshin yaƙi. Domin Trump ya bayyana cewa har yanzu ba mu yanke hukunci na ƙarshe ba, ba mu gamsu sosai da yadda suke yin tattaunawar ba. Ba za a bari su mallaki makaman nukiliya ba, kuma ba mu jin daɗin yadda suke tafiyar da tattaunawar. A taƙaice, Trump yana nuna rashin gamsuwa da yadda Iran ke tattaunawa, yana kuma jaddada cewa Amurka ba za ta amince Iran ta mallaki makaman nukiliya ba. Wannan na iya nuna ƙarin tashin hankali tsakanin ɓangarorin, kuma wasu na ganin cewa yana iya kaiwa ga rikici idan ba a samu mafita ba. Sai kuma Afghanistan, Pakistan. Rundunar sojin sama ta Afghanistan ƙarƙashin Taliban ta kai hare-hare kan wuraren sojin Pakistan a Abbottabad, Khyber, Nowshera, Jamruda da kuma wani sansani kusa da Faizabad, Islamabad a ranar 27 ga watan Fabrairu na 2026 da misalin ƙarfe 11 na safe. Kabul ta bayyana waɗannan hare-hare a matsayin martani ga hare-haren da Pakistan ta kai da daddare a Kabul, Kandahar da Paktiya. Hukumomin Afghanistan sun ce an yi asarar rayuka masu yawa, ɗaruruwan mutane. A ɓangaren Pakistan kuma, asibitoci suna cikin matsin lamba. Ana yaɗa jita-jitar cewa an kai hari kan wani wurin nukiliya kusa da Islamabad. Zuwa yanzu babu wata hukuma a Pakistan da ta tabbatar da wannan zargi. Islamabad ta musanta, tana mai cewa ta harbo wasu jiragen yaƙi maras matuƙi drone, kuma ta zargi wasu ƙungiyoyin ta'addanci da hannu a lamarin. A cikin wannan yanayi mai tsanani, a kan layin Durand ana cewa Pakistan ta ƙaddamar da wani hari mai suna Operation Ghazab lil Haq, yayin da Kabul ke cewa ta ƙwato wasu wurare kan iyaka tare da kama wasu sojojin Pakistan. Halin da ake ciki yana da matuƙar hatsari, yayin da ƙasashe kamar China da kuma United Nations ke kira da a kwantar da hankali. Nan kuma rikicin Rasha da Ukraine har da ma Turkiyya. Ukraine na shirin ƙona bututun gas na Blue Stream da Turk Stream. Mai magana da yawun Kremlin Dmitry Peskov ya ce hukumomin leƙen asirin Rasha sun gano cewa Ukraine na shirye-shiryen kai hari don lalata bututun gas na ƙarƙashin teku na Blue Stream da Turk Stream a tekun Black Sea. Ya ce an riga an isar da waɗannan bayanai sau da dama ga abokan aikinmu na Turkiyya. Idan hakan ta faru, za a samu rikicin gas a kudancin Turai maso gabas, domin hakan zai matuƙar fusata Ankara, za a ƙetare sabon wani jan layi.